Rayuwarmu cike take da kyawawan abokai na gari, amma tabbas cikinsu akwai munafukan abokan da sharrinsu ya fi na sanannun maƙiyanmu. Ganewa tana da wahala, amma wani zubin yarda da cewa wane yana munafuntar ka zai iya fin hakan wahala, musamman idan kun kasance da su tsawon lokaci. Ku kasance da mu a cikin bidiyon nan, inda za mu gaya muku abubuwa shida da in har abokinka yana yi, to tabbas munafuntar ka yake yi. Amma wataƙila ka ce, shin me amfanin sanin abokin da yake munafunta ta? Kar ka damu, hakan ne yasa za mu ba ku wani gajeren true life story da zai matuƙar girgiza ku. Daga nan za ku san gane munafikin aboki yana da matuƙar amfani domin kare kanku daga sharrinsu. Na shida, buƙatar yin ƙarya domin su kasance tare da kai, da kuma sawa ka raina kanka tare da raina matsayinka. Domin abokinka na gaskiya zai abota da kai a yadda kake, ba tare da sa maka damuwar sai ka ƙara matsayinka ba ta hanyar siyan wani abu ko yin wasu abubuwa da baka yi niyya ba. Na biyar, yin gulma da tsegumi. Da akwai wani abu da ke kan ƙwarai duk wani munafikin aboki shine son yin magana akan sirrikan abokansa, wanda shine kamar karin kumallon safiyarsa yayin da kuka haɗu. Na huɗu, samuwar sharaɗi a abotarku. Shin abokinka still zai kasance da kai lokacin da ka rasa wani abu da ka mallaka? Shin zai ci gaba da son ka ko da ko ka daina yi masa abin da kake masa? Shin yana tare da kai ne saboda kai kanka ba don abin da ka mallaka ba? Ko kuma dai kawai yana son ka ne saboda gudunmawar da kake bashi? Lokaci ne ya kamata ka tsaya ka yi tunani ka kuma yi wa kanka alƙalanci. Munafukan abokai suna tare da kai ne kawai yayin da suke morarka. Na uku, nuna son kai. Yana da kyau ka zama mai son kanka. In baka so kanka ba, wa zai so ka? Amma fa su munafukan abokai suna nuna son kansu ne zuwa next level kamar na Baba Buhari. Har takan kai ga wani lokacin ba sa iya ɓoyewa. Kuma yana da matuƙar wuya su yi wani abu wanda zai amfane ka. Na biyu, kishi da nuna baƙin ciki. Ba suna nuna baƙin cikin kuɗinka ba ko kuma taimakon da ka yi wa wani ba ne. Suna nuna baƙin ciki ne akan nasara da ci gaban da kake samu. Yana yi musu matuƙar wahala wajen nuna farin ciki ko taya ka murnar wani abu da ka cimma. Na ɗaya, rashin yafiya. Suna saurin ganin laifinka da saurin nuna ɓacin rai yayin da kai musu kuskure. Suna kuma yayata kuskuren da kai musu, sannan kuma ba sa manta laifin da kai musu zuwa tsawon lokaci. Abubuwa shida kenan da munafukan abokai ne kawai suke. Bayan sanin hakan, abin da ya kamata mu yi shine nuna taka tsantsan da duk wanda yake nuna mana wasu daga cikin alamomin nan, ba wai mu yanke alaƙar mu da shi ba. Allah ya taimake mu da samun abokai na gari. Idan kun amfana da bidiyon nan, don Allah ku yi mana subscribe, ku kuma tura abokanku na gaskiya domin su kiyaye kansu daga sharrin munafukan abokai. Kar ku manta da like. Shin kana da munafikin aboki? Yaya za ka yi da shi yanzu? Shin munafikin aboki ya taɓa cutar ka? Gaya mana a comment domin mu ƙara samun haske akan topic ɗin. Mun gode. Bisalam.